Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 37. Wanda marubuciya Zainab Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari yau kwana 3 da maganar biki sai daɗa karatowa yake. Anti Firdausu kam ta rame ta lalace, dare na yi saboda kar ya shigo mata ɗaki sai ta rufe ƙofa. Shi ma ya daina sawa kansa damuwar sai ya je ɗakinta. Biki ya rage saura sati ɗaya, wani babban abokin Yaya Zakari ya bugo masa invitation card masu kyau. Ya shigo, ita kuma Anti Firdausin ta shiga bayi ya ajiye mata kati ɗaya a kan kujera. Inda tana shigowa za ta gani ya fice. Tana fitowa ta ga kati, tunda ta ga wedding sai ta kasa karantawa, ganin an sa Ummu Salama wato Ummi ya sa ta ta zuba ihu ta faɗi ƙasa sumammiya. Da gudu kaka ta yi ɗakin, jin faɗuwar mutum hankali a tashe ta ɗebo ruwa tare da yayyafa Anti Firdausi. Wani nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke kana ta buɗe idonta tana cewa, "Me yasa ba za ku bar ni na mutu ba? Ni fa gara mutuwa ta yanzu." Ta ci gaba da maganar tana kuka. Ganin kukanta ya sa kaka kuka ita ma tare da cewa, "Wannan yaro ya cuce ki tun da ƙuruciyarki zai ƙaro aure, kash an yi ɗan banza wallahi." Anti Firdaus ce ta ce, "Duk ke kika jawo kaka, ni duk magungunan da kike kawowa ban ga wanda ya min ba wallahi, duk ke ce kika jawo na saki jiki akwai magani na ƙi rashin mutunci, yanzu gashi saura sati ɗaya ɗaurin auren ku babu masu so na bare su taimaka min." Suka ci gaba da kuka ita da kaka. Can an jima magariba ta yi, nan ma babu maganar ɗora girki. Kaka ta shekar kuka ta ce, "Firdausu, ba ɗora komai ba." Zaro ido Anti Firdausu ta yi kana ta ce, "Duk mai jin yunwa ya mutu, ni rabona da abincin tun jiya da daddare, to har wani ma zai ji yunwa?" Shiru kaka ta yi ta daina kukan, dama abin da ya sanya ta taya Anti Firdausin ko za ta gaje su ta ɗora musu girki. Tunda ta ji ta ce ba za ta yi ba ya sa kaka daɗa share ido ta ce, "Akwai ragowar garin kwaki na, bari in je in sha kar ulcer ta ta tashi." Tana fita Anti Firdausu ta bi bayan ta da rara, magana ta fara yi kamar wata zararriya tana cewa, "Shin wai ummin da na sani ne ko kuma wata ce daban?" Ita kaɗai take maganar ta kamar wacce ba ta da hankali. Biki sauran kwana 5 ɗauke da akwatuna ya shigo guda biyar da ‘yar jaka ya shiga ɗakin Anti Firdausu da shi. Samun ta ya zaune, rabon da ya sanya ta idonsa har ya manta, ta rame sosai ta yi baƙi ramar. Ya yi mamakin ramarta. Ajiye akwatunan ya yi a gabanta tare da ce mata, "Mai Firdausi, ga naki nan, so abin da kike da buƙata ki sanar min, in har bai fi ƙarfin arzikina ba zan yi ƙoƙarin ganin na yi miki shi." Wata uwar harara ta galla masa tare da tashi ta bar wajen ta shige ɗaki, zuciyarta na ta farfasa. Ɓangaren Ummi abin ba sauƙi, tun ana biki saura kwana 7 maman Ummi ta ɗauko mai dilka da halawa. Ummi ta ƙara kyau sosai, ga magunguna da mamanta ta sa a yi mata guzurinsa tun daga Zamfara kasancewar su 'yan can ne. Ƙarfe 6 Kamis ya dawo, lokacin Aisha ta koma fat ɗinta, sai da ya je ya duba Ammi sannan ya je nasu fat ɗin ya same ta a kwance da filo a ƙirjinta kamar mai bacci. Salama ya kana ya shiga, jin ta amsa ya sa shi tabbatar da ba bacci ke yi ba. Zama ya yi kusa da ita kana ya ce, "Ma Aisha, ko murnar dawowa ta ba za ki yi ba?" Ya masa fuska ta yi kana ta ce, "Yaya kai yaya kaina." A hanzarce ya taɓa kan nata, ya yi zafi sosai. Wayarsa ya ɗauka ya danna lambar Ammi tare da ce mata jikin Aisha fa ya yi zafi.
Subhanallah, Ami ta ce tare da fitowa ta nufi fat ɗin nasu. Kiran daktan ta yi a waya ta ce masa ya zo yanzu. Insha Allah, daktan ya ce, gidan su Ami ya nufa. Duba Aisha ya ce har yanzu zazzaɓi ne ke damunta. Amma bari na bata wannan maganin. Insha Allah za ta samu sauƙi. Bayan ya bada maganin ya yi musu sai da safe da Ami ta bata maganin sai da ta tabbatar da ta ci abinci tukunna ta fita daga fat ɗin nasu bayan ta yi musu sallama. Abinka da wanda bai iya firgici ba, nan da nan ya tada hankalinsa kasancewar ganin zafin jikin. A gida ya yi sallolinsa, da daddare ya yi sosai ya ƙara taɓa jikin nata ya ji ya yi sanyi duk da iskar AC, amma bai hana ta zufa ba. Buɗe idonta ta yi tare da yunƙurawa ta ce, zan yi alwala yaya, jiri nake gani. Riƙe mata hannu ya yi suka tafi bedroom ɗinsa, ya kai ta toilet ta ɗauro alwala ya shimfiɗa mata sallaya ta yi sallah. Bayan ta idar take tambayar sa akwai ragowar farfesu? Murmushi ya da alama kin ji sauƙi tun da har kike tambayar mutuminki. Mai Aisha dariya ta sa kana ta ce bakina ba daɗi kuma ina son cin abinci. Tashi ya duba kicin ya ga tukunyar da ke ɗauke da farfesun, kasancewar tunda ya ga tana son shi ya ce rakin nasu kar ta dinga rabuwa da yi, shi yasa ake ajiyarsa. Oven ya kunna kana ya ɗumama sai da ya jira ya yi ɗumi sannan ya sa plate ya dawo falo ya ɗauki Hollandia ya tafi mata da shi a kofi. A kan bed ɗin da ta hau a nan ya ajiye mata ya fara bata a baki duk da tana son ci amma ba ta jin daɗinsa. Ta kusa cinyewa ta kawar da kai ta ɗauki drink ɗin ta kora kana ta gyatsa. Farin ciki fal zuciyar Kamis ya ce to yanzu me ya rage? Tagumi Aisha ta zuba tare da cewa gobe za ni gidanmu insha Allah. Yaushe kika dawo daga gidan naku da har za ki kuma komawa? Kamis ya tambaye ta. Bikin Ummi fa za a yi kuma ina lissafi yau saura kwana 3 a inda muke da ita, in har ban je ba ba za ta ji daɗi ba. Aisha ta ƙarashe maganar kamar mai shirin kuka. Haɗe fuska Kamis sai kana ya ce ba fa ki ji sauƙi sosai ba, har yanzu jikinki babu ƙarfi, ki kira ta a waya ki ba ta haƙuri. Zaro ido Aisha ta yi tare da fara kuka tana share hawaye. A duniya inda abin da Kamis ya tsana bai wuce kuka ba, kukan ma na mutum biyu Aminsa da Aisha. Nan da nan zai firgice. Cikin tashin hankali ya bayyana fuskarsa ya ce akan wannan maganar shine ke yi min asarar hawaye? Ya dafa kafaɗarta tare da cewa to wasa nake miki, kwantar da hankalinki, zan kai ki kuma gobe zan siya miki waya. Wani tsalle ta buga ta cafke masa wuya tana murna tare da cewa kai na gode, na matsu gobe ta yi. Waya ga Aisha da waya ta kuma sa dariya. Dare sosai don lokacin ƙarfe 11:30, idanun Aisha ko alamar bacci babu. Shi kan fa Kamis ma gyangyaɗi yake, ganin ba ta da niyyar bacci ya sa kwanciya ya sa shi yin addu'a ya kwanta tare da janyo ta jikinsa ya fara shafa kanta yana cewa gaskiya ki bacci, in ba haka ba na fasa siyan wayar. Da guduwar tana buge shi a goshi ta kwanta ta yi shiru, nan da nan bacci ya ɗauke ta ya rungume ta tare da ja musu blanket. Asuba ta gari. Lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallah a kunnenta ta tashi ta shiga wanka, tana fitowa ta je kicin, zama ta yi tare da cewa yau fa Aishatu za ta yi girki, ni zan yi wa yaya abinci ko dai don kar ya fara ko dan ya kar ya kasa siyo min waya. Amma fa kayan kwaɗayi zan yi masa gaskiya tunda ana koya mana a makaranta. Dankali ta fere ta kunna electric ta wanke kana ta zuba a tukunya ta barbaɗa gishiri kaɗan ta zauna jiran ya tafaso. Yana dahuwa amma ba lugub ba ta sauke ta baza shi a faranti ya sha iska. Attarugu da albasa ta ɗauko da sinadarin ɗanɗano ta Tafasa nama ta yi kana ta sauke shi, tana saukewa ta yanka shi ƙanana, ta ɗaura tukunyar suyan ƙwai ta sanya magi da sauran abubuwan buƙata. Yana soyuwa ta sauke. Bayan ta sauke ne ta ɗauko dankalin da ta dafa ta ƙwaƙule tsakiyarsa ta soye wannan naman da sa attaruhu da albasa da magi da sukari da sauransu. Ta cusa shi ta shiga cikin dankalin. Bayan ta gama ta kawo wannan ƙwan da ta soya ta ajiye shi a gefe, ta sa man gyaɗa a wuta ta soya dankalin. Yana soyuwa ta sauke shi, ta kawo wannan ƙwan ta yanka shi falle-falle ta ɗora dankalin a kai, ta kawo karas da green beans ɗin da ta tafasa ta zuzzuba a gefen ƙwan, ta naɗe dankalin a cikin ƙwan tare da sanya tsinke. Tana naɗe shi da shi haka ta dinga yi ta jere a faranti. Ta nemi sabon full flask ɗin da bata taɓa amfani da shi ba ta sanya a ciki, ta karkaɗe hannu tare da riƙe ƙugu alamar ta gaji. Blender ta ɗauko tare da jonawa ta fere abarba tare da ɓare ayaba da apple ta haɗe su waje ɗaya ta markaɗe su. Ta kashe blender tare da ɗauko wata 'yar rariya ta tace. Ta dawo falo ta ɗauki Peak milk guda uku ta tsiyaye a ciki kana ta sa siga. Ta ɗauko jug guda biyu ta zuba na Ammi ta zuba na Kamis. Ta sa nata small cup. Duk abin da take yi kasancewar duk kayan ayyuka a gabanta suke ba lallai ta san da mutum a bayanta ba. Tsaye yake sai murmushi yake ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallon ta. Ta yi ya yi tafiya ya yi sau uku kana ya ce ma Aisha, dama kin iya girki shine yake bari na da 'yar aiki ko? Dariya ta sa ta ce ban fa iya ba, iya wannan kawai na iya. Rungumo ta yayi ta baya kana ya ce sallah fa kin yi? Ta ce eh na yi, tare da ce masa daddumar ma tana nan a ɗakina ban ninke ta ba a can na yi. Ƙarasa shigowa ya yi ya ce to da me zan taya ki? Zo ka zuba Aminata a plate, Aisha ta faɗa irin mai bada umarnin nan. Zuba ya kana ya ajiye a gefe ya ce sai me? Shi kenan Aisha ta faɗa na gama. Allah dai ya sa ma ya yi daɗi. Tana shirin fitowa ya ɗauke ta ya goya ta ya dire ta a bedroom ɗinta ya naɗe sallayar da ta yi sallah. Kana ya kwantar da ita ya fara ƙoƙarin cire mata kaya. Ya ce maza ki yi wanka lokaci na tafiya fa. Gaskiya ka fita ni fa kam ba zan cire kaya a gabanka ba. Maganar Aisha take cike da shagwaɓa. Juya baya Kamis ya ce to cire na juya. Tashi ta da sauri ta shiga toilet tana dariya. Bayan ta gama wankan ne ta fito ya ciro mata riga da zani da ƙaton hijabi. Bude baki ta yi za ta yi magana tana ya wurgo mata niƙaf. Waro ido ta yi ta ce Islamiyya zani? Bai ba ta amsa ba sai daɗa feshe jikinsa da turare yake. Yana gama ya shafe kansa da mayuka masu tsadar gaske. Tana gama shiryawa ta juyo ta ce na gama kai nake jira. Na tafi faɗin Ammi zan jira ka a can. Makale kafaɗa Kamis ya yi kamar ƙaramin yaro ya ce to ai ban ce kin yi kyau ba za ki tafi. Jiyowa ta yi tare da jujjuya manyan idanuwanta kana ta ce ni fa na san na yi kyau gurin mama zanen tambaye ta tun da kai baka faɗa ba. Dariya ya sa kana ya ce zo in gani. Tahowa ta yi hankali gabansa tana zuwa dab da shi ya fara ƙoƙarin haɗe bakinsu ai da gudu ta fice tana cewa kai wallahi ko ƙyama ba ka ji kana gani na yi kwalliya ka san in saurayi ya gani ya ce ban yi kyau ba. So kake saurayi ya gani ya ce ban yi kyau ba. Hankalin Kamis ne mummunan tashi saboda jin zancen Aisha ya san ita ɗin kyakkyawa ce kuma yanzu ne ainihin kyanta yake daɗa fitowa kasancewar yanzu take tashin budurcinta. Tana shirin ficewa gidan ya daga murya ya ce wallahi an fasa tafiyar ma na sa can ɗin ko ki ce za ki raka ƙawaye gidan amarya. Ya fice bai ma shiga faɗin Ammi ba don za ta iya ba shi haƙuri ya hau mota ya bar gidan.
Tana tsaye tana kallon sa, idon ta na fitar da hawaye. Ta share hawayenta, ba ta je faɗin Amin ba. Ta koma kicin ta ɗauko abincinta da drink a jug, kasancewar ta raba shi gida biyu, ta fito tare da zuwa fat ɗin Ami. Zaune ta sami Ami tana kallo a TV. Da sallama ta shiga, kana ta ce, "Mama, albishirinki." Amina murmushi ta ce, "Goro fari kala." Aisha ce ta ce, "Abinci ne miki mai daɗi ciki ji." Aisha ce ta buɗe plate ɗin da ta zubo Ami dankali. Wani kamshi ya doki hancin Ami, ba shiri ta ɗauki guda ɗaya tare da bismillah ta sa a bakinta. Limshe ido ta yi, kana ta ce tana cewa, "Wannan ba abinci ba ne, kayan kwaɗayi ne kawai." Dariya Aisha ta sa ta ɗauki ɗan ƙaramin kofin da ke jug ɗin ta zuba wa Ami drink ɗin tare da miƙa mata. Cikin farin ciki Ami ta karɓa tana jin taste ɗin lemon, ta ce, "Ai ajiye wannan sai zuwa anjima." Sai da ta kusa shanyewa sannan ta ajiye tare da sanya Aisha albarka. Ina son ɗin ne yake? Yau bai shigo ba, Ami ta tambaya Aisha. Aisha ce ta ce, "Wallahi mama, ya fice, na yi masa laifi, ya ce ba zai kai ni bikin Ummi ba." "Wani irin laifi kika yi masa?" Ami ta tambaye ta. "Dan na ce na yi kwalliya samari za su gani," Aisha ta faɗa irin ko a jikinta. Kama baki ta yi Ammi ta ce, "Dole a hana ki tafiya gaskiya. To ina ya je?" Aisha da ke cuno baki ta ce, "Bai faɗa mun ba." Waya Ammi ta ɗauka ta danna kiran Kamis. Ringing da ya ɗauka tare da sallama, Ammi ce ta ce, "Kana ina ne yanzu?" "Na je siyan waya ne Ammi, gani nan zuwa." "Ok," Ammi ta ce ba tare da ta zurfafa bincike ba. Bayan ya dawo ne ya shigo fat ɗin Ammi hannunsa riƙe da ledoji farare. Ammi ce ta ce, "Maza tashi ki karɓo ledar hannunsa." Ba tare da ta kalle shi ba ta karɓo ledar ta ajiye ta gaban Ami. Budewa Ami ta yi ta ga wayoyi guda uku kala ɗaya, duk iPhone 11 ne Pro, farare kyawawa. Cikin farin ciki Ami ta ce, "To waɗannan wayoyin na waye haka?" "Naki na wani Aisha." Ami ta yi murna kasancewar ta mace wacce ba ta da mugunta. Ta miƙa Aisha ta tare da ciro SIM card ta ba ta. Duk fushin da Aisha take sai da ta dara har da rawa a gaban sa Ami tana cewa, "Na gode, Allah ya ji kan Daddy." Wani irin daɗi ne ya kama Ami, Aisha ta kuma shiga ranta lokaci ɗaya. "Amin ya Allah," Kamis ya ce. Ami ta ce, "Rana na yi ka yi sauri ka kai ta." "To," Kamis ya ce tare da cewa, "Zo mu je." Tashi ta yi tana murna da waya a hannunta, tana tafi tana yanga. Dariya ma ta bashi. Za ta yi parking space ya ja ta zuwa fat ɗinsu. Kana ya ce, "Wallahi kin ji sauƙi, mu je in ci abinci in ƙara yin wanka sai in kai ki." Aisha ce ta ce, "Ai ko mami kake so zan yi maka." Tafi tana riƙe da cajin wayar a hannunta. Suna shiga falon ta juna, Kamis ya ce, "Ki kawo min abincin bedroom." To, Aisha ta ce jiki na rawa. Tana kawo masa, ya zauna tare da buɗewa ya bismillah ya fara ci. Santi ya fara yana cewa, "Daga yau aiki ya same ki. Na daina cin abincin 'yan aiki, ke za ki dinga yi min." Zumuɗin waya ya sa ta bata yi masa musu a komai ba, tana dariya ta ce, to bayan ya gama ci ya je toilet ya yi brush ya kira ta tana falo. Amsawa ta yi tare da tahowa da sauri. "Zo ki bani haƙƙina." Inda ba yadda take ji yake za ta fara yadda take ji za ta fara fargaba bai wuce wannan kalmar ba, amma tunaninta kar fa ya karɓe wayar ya sa ta daurewa ta zo jikinta a sanyaye. Dariya Kamis ya kyalkyale da ita kana ya ce, "Matsoraciya. Hijab, ɗauki hijab ɗinki mu wuce, amma a nan za ki bar wayar ta yi caji." "A'a, da ita zan tafi," Aisha ta ba shi amsa. Fitowa suka yi bayan ya ta ɗauko wayarta ta sa aka Da ragowar dankalin ta kulle a leda ta jefa cikin jaka. Kasancewar sun gama da fatin Ami ya sa su yin sallama suka tafi. Dama in har zai fita da Aisha baya ɗaukar direba, hakan ya sa da aka buɗe masa gate ya hau titi. Tafiya suke cike da soyayya, da ka gansu ka ga masoya, duk da shugabar ba wata wayayya ba ce, amma a hakan kowa ya gansu sun dace da juna. Kai tsaye a unguwar su ya yi fakin, za ta sauko ya riƙe mata hannu tare da cewa, "Ina son cin tuwo, idan mama na da shi ki karɓo min, ba zan fito ba sai na ci." Mamaki ne ya kama Aisha, shi kwa Kamis yana son su saba da shi ne ya zamo kamar yadda Aisha ta zamo 'yar gida a gidansu. Ɗaga kansa sama ya yi, wani lokacin ya tuna ƙuruciyar Aisha, wani lokacin ya yi ta dariya duk shi kaɗai. Fitowa ta hannunta ɗauke da kwanon silba na tuwo da miya, yana ganin ta ya buɗe motar ya karɓa tare da cewa, "To shigo. Zan je karɓo ruwa ne," cewar Aisha. Ruwan randa ma ya kai ki sa mama wahala. Hannunta riƙe da ruwan gora Aisha ta fito, ya buɗe mata motar ta shiga. Ɓata rai Kana ya ce, "Ban ce kar ki sa ta wahala ba?" Dariya Aisha ta kana ta ce, "Ruwan fa na bikin yaya Zakari ne." Buɗe tuwon ya ga tuwon shinkafa miyar kuka har da man shanu, san miyar kuka ba damuwarsa ba ce kasancewar warin da take yi bayan ka gama cin abinci a bakinka. Amma dole ko don Aisha ta gano baya da ƙyamar talaka ya sa cokali ya fara ci yana yi mata hira. Ita kwa sai kallonsa take. Tunda ta zo gidan Ammi ba a taɓa yin miyar kuka ba, gashi ko kifi babu bare nama, ta faɗa a cikin zuciyarta. Kafin ta lura ta gari ya cinye tuwon yana shan ruwa, dariya ta sa ta kana ta ce ko ta ce, "Gaskiya dai lamarin yayi, sai da na cinye," Kamis ya faɗa yana kallonta. Aisha ta ce, "To tashi mu je ko?" Bude mata ya yi kana shi ma ya buɗe ya fito tare da kulle motar suka nufi cikin gidansa Aisha. Mama na daki amma an shimfiɗa tabarma a ƙasa sabuwa. Aisha ce ta ce, "Yaya ka zauna, bari na kirawo maman." Shiga ɗakin mama ta yi ta ce, "Mama, yayan ya shigo." Fitowa mama ta yi da filet a rufe yana ɗauke da cincin ta ajiye gaban Kamis da ruwa. Godiya ya kane ya gaida mama, bayan sun gaisa mama ta ce, "Ya su mamanka?" "Suna lafiya lau," Kamis ya ce tare da fara cin cincin ɗin da ke gaban shi yana ci idan sana kan Aisha, sai ka ce ba yanzu suka taho ba. To wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.